So mana. Zauna, zauna. Kina mamaki ne?
Wallahi ina mamaki, uncle.
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ya gida, ya kwana?
Lafiya, mutanen gidan?
Lafiya ƙalau.
Kowa na nan ƙalau?
Lafiya lau.
To, kin yi mamakin gani na a nan kenan.
Ban yi mamaki ba.
Allah na jin mu.
Wallahi saboda na san zan ganka ai.
Sarki, kin san za ki ganni a nan. To shikenan to. Ah, to shikenan, ki gaida mutanen gidan ko?
Za su ji.
Yawwa, ki ce ina gaishe su ko?
Za su ji.
Dubu babu ya girman ƴa mace kaman ana janta. Gaskiya dole mu ma za mu samu mu yi auren nan mu ɗan rage abin jibi yarinya sai ka ce.
Ngi kamar ranar Laraba nan da ya wuce. Ana so kina iri abincin da kayi shi wannan. Ya yi wani obarakatos.
Wanne kuma kake so a yi maka yau?
Iri abinci ku na Hausawa yaron wanke. That beki beki abinci ma.
Dan wake kuma?
That's very good. My wife, my wife, the only wife I have. Yanzu abu da za a yi, ka shiga gida. Kin gane ko? Saboda ko a Hausawa yanzu da mun fita da kai waje zai ke ji an fara surutu a waje. Ki shiga gida kawai. Abu inda mu yare mu zai mu tafi da ke har kasuwa.
Ni ba za ka daina wannan korafin nan ba kenan ko? Amma dai ai ka san dokokinmu na Hausa, ai ka zo ka aure mu. Ka zo ka aure ni kai zan ce. Kuma aka shimfiɗa maka dokoki kuma ka bi ko?
Wani korafi kai da na ba da kuɗi an bani kai. Na siya da kuɗi mana.
Ni ba siya na kai ba, aure na kai.
Duka ɗaya ne. Yanzu abu da za a yi, ka shiga gida, zan tafi kasuwa saboda na bar customer suna jira ni a kasuwa.
To, tsaya ka ji. Idan ka je kasuwa, ka dinga ya haƙuri da mutane. Saboda ka san da mutanen nan su ne kasuwa, ko in ce su ne ciniki. Ranka, in aka tafi a dinga ya haƙuri.
Wani haƙuri? Eh, mu abu da muna so. Ku zo ku siya kaya, ku ba mu kuɗi, mu baka kaya. Ba ma so obarkatos. Ka zo ka taba wannan, ba zai ka ba da kuɗi ba. Don haka ki kwantar da zukatanki, ki shiga gida kawai.
To in ba taɓa ba ta ina za a zo a siya kai kuma?
Amma dai abu da ya fita da mu kenan. My wife, my wife.
Ka shigo gida ba sallama ba magana, waye taɓa min? Wai ba su san cewa waye taɓa min wannan gwanin? Ba su san cewa ba a taɓa min gwanina ba.
No be una people. Mutanen ku ne Hausawa. Eh? Mutanen ku ne?
Tunda Allah ya sa ka dawo gida, zan kankare maka komai da komai. Zan share maka hawaye, za ka manta da wayancan mutanen. Ai yanzu na ce maka ka yi haƙuri, ka zo mu shiga ciki, in kai maka wanka, in baka abinci a baki ka ci, ka nemi guri ka kwanta ka huta ma ranka.
Ka yi mun wanka.
Aha.
Ka tuka mani, zai ka yi mun wanka. Ki doka abinci a baki.
Haka muke yin abu.
Chai! Chineke mee.
Sarƙa, sarƙa.
A tun da na ga kin kira ni na san kin yafe min laifina kenan ko?
Ya zan yi da kai tunda dai yadda na lura cewa kai laifi halinka ne ba dainawa za ka yi ba.
To a mun uzuri.
Ka dakata, hakan ma ya wadatar da ni, amma dole ka ɗauki hanyar gyara laifinka.
Ki ci gaba da min addu'a. In Allah yadda zan gyara tun da na riga na ɗau hanya. Ya kamata mu daina nanata magana ɗaya tun da na zo nan akan fa maganan miki.
To dama ya kanta na kira ka saboda in san ta yadda matsalar ta samu asali.
Shi ne zai sha kallo duniya shi da akwai kallo wani alkhairi ya kullo wani ko.
Ni kam da Allah in tambaye ka mana.
Allah ya sa ba akan wayar da ne ba ne.
Akan ta ne ma.
Da za ki yi haƙuri mu je gurin da ya kamata mu je da yafi, saboda shi kin ga lokaci baya jira. Eh?
Sarƙa, sarƙa.
Ƙara baka haƙuri akan abin da ya faru ɗazu, domin ya faru ne saboda sanadin kana son ka faranta min rai, kuma ina alfahari da haka. Ya kuma kai shiru baka ce komai ba?
A ba komai, ba komai, ba komai, ya riga ya wuce.
A'a, ya kamata ka sani a ɗan zaman nan da muka yi da kai, na riga da na fara fahimtar halayenka. Wannan ɗan shirin da kai yana nuna min cewa abin yana maka zafi ne a ranka.
Sarƙa, sarƙa.
Sultan.
Sannu, na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na gida.
Sannu.
Yau.
Yanzu ta shigo take gaya min wai ashe har zaka wuce.
Eh wallahi, saboda ina da wasu 'yan uzurrurruka ne da nake son je in ɗan gabatar da su, shi yasa na ce to ya kamata in zo in samu in koma.
Ok, Allah sarki. To an gode fa. An gode sosai. To ga wannan ka hau mota ko?
A'a, da kin bar shi kawai saboda akwai kuɗi a hannunmu.
To ka raina kenan. In baka ansa ba tamkar ka raina kenan ai. Gashi da Allah a hau mota.
Allah ya saka da
Amin. Ai duk wanda yake son naka tamkar yana son ka ne. Kuma ni ina son mai hazaƙa musamman ta ɓangaren karatu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan da zuwa daɗi. Ina yini, ina wuni?
Na wuni.
Har kun gama tutorial ɗin kenan?
Eh, da shike dama tun ɗazu suke nan suke yi ai. So sun daɗe suna yi, saboda kasan suna yin test a makaranta. To bayan tutorials ɗin ma sukan ɗan zo su yi tilawa a gida. Shine yanzu zai wuce ai, sun daɗe suna yi.
Gaskiya ne.
Za mu wuce.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya yau.
Mun gode. To za mu koma.
To shikenan, ba damuwa.
Mun gode.
Yawa.
To sai an jima. Allah ya kiyaye.
Dan da zuwa daɗi. Na'am.
Yawa, sannu da yarda ɗinta. Sannu da karatu zan ce ko sannu da gida?
Duka biyu.
Ai duka biyu.
Ya Allah.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
A'a, yallaɓai. Ya ni ka zo na anan kuma? Ai sai ka tashi mu shiga daga ciki ko?
Kar ki damu. Nan ɗin ya mu.
Amma kamar na ga akwai abin da ke damun ka.
Gaskiya akwai abin da yake damuna. Wato al'umma ne sun kasa gane me aikin ɗan sanda. Ɗan sanda yakan siyar da rayuwarsa, ya jefa rayuwarsa cikin haɗari don ya sama ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kare dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Amma duk da haka jama'a ba sa gani. Kullum mu 'yan sanda a masu laifi muke. Kina ganin wani sa'in idan na fita daga gidan nan ba na dawowa sai washe gari. Hakan ko da zan take haƙƙinki, ko da kuma zan jefa rayuwata cikin haɗari. Amma nakan yi hakan don in sama ma mutane zaman lafiya. Mutane ba sa gani. Ni wannan abin shi yake ɗaure min kai ga al'umma. Wani sa'in sai in yi da na sanin ma me yasa na shiga aikin ɗan sanda. Saboda kana ta bauta wa mutane amma ba sa gani.
To, ni dai kamar yadda na saba gaya maka haka kuma zan gaya maka. Ka san shi wannan aiki naku sai haƙuri. Kuma kamar yadda ka faɗa ka ce mutum, ka san kowane halitta akwai irin nashi halin. Wani yana da sauƙin fahimta, wani kuma sai ka wahala ka wahala sosai sannan zai fahimci abin da kake nufi. Saboda haka Allah dai ya kyauta.
Ai wasu mutanen duk abin da za ka yi, duk fahimtar da su da za ka yi, wallahi ba su taɓa ganewa ba.
Tunda ka zaɓi zama nan, bari in je sai in kawo maka abincin ka ka ci ko?
Yawa, kin ga in kin shiga akwai jakan nan, akwai wani brown file da biro, ki ɗauko ma, akwai wani abu da zan ɗan duba.
Wai har a gidan ma sai an mana aikin 'yan sanda?
To shi ɗan sanda ina ne baya aiki?
To ba komai.
Ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, aha, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ah, ƙabilanmu ne. Ya ’yan uwana, na yi kiran ku, mu haɗa kanmu, ka aje kanmu, ƙabilanmu kala da kala. Na yi kiran ku maza da mata, ku haɗa kanku zaman lumana.
Mu daina kashe kanmu don bai da rana. In kun duba a da zama ake yi, gaskiya da amana shi ake yi. Amma yanzu ku duba ba shi ake ba, wancan da wancan ba shiri suke ba. To me ya jawo wannan manyan ƙasan nan? In an ba ku amana ba ta shi kuke ba, burin ku ku kawai faɗa ku haɗa ga al'umma kuma talakawa. Wallahi ku kula, akwai Allah yana ganin ka komai kai aikatawa, ko kuma mai kyau ko da mara kyau. Ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne, ƙabilanmu ne,